Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. Ga nan wani sirri shi kuma na istihara ne. Da yawa ‘yan uwa za ka ga suna neman sirrin istihara, ko wata mace ne take so ta istihara game da aurenta, ko namiji ne ke so istihara ya ga auren da alkhairi ko ba alkhairi, Allah ya nuna masa a mafarki da sauransu, ko wani mu'amala yake so ya yi, ko kasuwanci yake so ya ga akwai alkhairi ko babu, yake so Allah ya nuna masa alkhairinsa ko rashin alkhairinsa, ko ma me zai yi. To insha Allahu ta'ala a gurguje shine istihara. Istiharan na madubi ne. Ana rubuta wannan hatimi a madubi. Idan kana, wato in kana rubutun kuma, kar ka yadda ka ga fuskarka a madubin. Wato za ka rubuta hatimin a gaban madubi yanda ake ganin fuska, ba a bayan madubi ba. Kuma idan kana rubutun, kar ka yadda ka ga fuskarka a madubin. Sannan in kana rubutun, kana turara turaren jawil kairi da lubban zakar. Sannan idan kana rubutun, sai kana karanta Fatiha ƙafa 100. A'a, na'am, bayan ka kammala rubutun ne sai ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 313, 313 kenan. Sannan a duk 100 sai ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 9. Kana kammala, wato kana kallon madubin, kana turara wannan turare da na faɗa ma, jawi da lubban zakar. To amma gaskiya sirrin babba ne, sai ga waɗanda Allah ya sa suke iya ganin hadimai, waton hadimai aljanu ko rauhanai. To idan kana wannan karatun, hadimin zai bayyana maka, waton hadimin wannan sirrin zai bayyana a gare ka. Za ka gan shi cikin madubin, waton a cikin madubin za ka gan shi. Sai ka yi masa sallama, ka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Idan ka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi," sai ka faɗa masa buƙatarka. Zai faɗa maka yadda za ka yi, ko alkhairinsa ko rashin alkhairinsa. Insha Allahu lalle wannan sirrin mujarrabi ne kuma ya juma a wurin magabata. Wannan sirrin sai dai duk wanda ya yi aikin bai bayyana masa ba, to idan ya kammala aikin, to sai ya kwanta, sai ya roƙi Allah abin da yake son ganin alkhairinsa ko rashin ganin alkhairinsa, sai ya kwanta a shimfiɗan, sai ya zama shimfiɗan da tsarki, sai ya kwanta bacci ta ɓangaren dama ya yi bacci. To insha Allahu ta'ala za a masa bayani a mafarki. To idan mutum ya saba ganin hadimai kuma yana irin aiki na hadimai, to zai bayyana masa ya gansa. Sannan a wajen turaren, son samu idan da hali ka haɗa jawi da lubban zakar da musɗaka da kuzbara. Kuma za a ga hatimin gashi nan musallasil Gazali ne. Sirrin nan ya jima, duk wanda ya san sirrin nan zai ce ma lallai sirrin ya jima. Kamar yadda yake rubuce haka za a rubuta shi a jikin madubi. Sannan kuma an zo istiharan, in an gama rubutun a jikin madubin, za a yi wurdin kenan, za a ɗaura shi a ɗan kan turmi ko kujera ko wani abu mai ɗan tsayi yanda ba za ka ga fiskanka ba. To insha Allahu ta'ala, kuma ana aikin da daddare ne lokacin da kowa ya yi shiru. Sannan da ka yi aikin bayan ka yi alwala, ka sa fararen kaya, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'a na farko bayan Fatiha ka karanta kulhuwa ƙafa ɗaya. Raka'a na biyu bayan Fatiha sai ka karanta Inna anzalnahu fi lailatul qadri zuwa ƙarshe. Bayan sallama sai ka istighfari, salati annabi, hailala, ka ce hadiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna alkhairin wannan aikin da Allah ya nuna ma alkhairin abun da kake so ka san alkhairin shi, to insha Allahu za ka gani. Kuma kamar yadda na yi bayani, yan uwa, kar a manta a yi aikin haka. To insha Allahu ta'ala za ka biyan buƙata da izinin Allah ta'ala. Masha Allah.